Jiya ƙasar Amerika da daddare da munafukan ƙasashen Larabawa da kuma ƙasar mamaya sun haɗa wani gagarumin operation akan Jamhuriyar Musulunci na kai manya-manyan hare-hare na tunanin cewa ma'al ɗinsu za ba su nasara, za su yi nasara kenan. Idan ina ce ma'al, ina nufin wannan shahararren gunkin da suke bauta mai. To jiya da daddare sun kai wannan harin, kuma yanzu gashi harin yana so ya zai musu matsala. Su suka yi harin da tunanin cewa za su yi nasara, wato gunkinsu ko kuma in ce bokansu ya ba su, ya tabbatar musu da cewa idan suka yi a cikin wannan daren za su samu nasara. To gashi ba su samu nasaran ba, babu wani hari ko ɗaya da ya je faɗa a Jamhuriyar Musulunci. Yanzu ga Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran tana maida musu martani, abin ya riga ya rikitar da su. A jiya da daddare a lokaci ɗaya sun kai manya-manyan hare-hare akan jiragen yaƙin, wato akan jiragen mai na Jamhuriyar Musulunci a bakin ruwan Bandar Abbas kenan. Kuma sannan sun kai hari a manya-manyan birane na Bandar Abbas da kuma Tehran da kuma manya-manyan gurare. Sun kai hari a cikin daren nan dai still na ƙoƙarin cewa su san yadda za su yi su fasa ko kuma su kula Jamhuriyar Musulunci, su tabbatar dai sun mata duka ɗaya. Ba su tsaya iya Jamhuriyar Musulunci ba, sun kai hari a Lebanon nan ma gurare da dama, har sun kashe wanda ba je ba su gani ba. Ba su tsaya a Lebanon kaɗai ba, sun kai kuma hari a lokaci ɗaya dai a Gaza. Ku dai duba ku ga Gaza, har a Gaza jiya sun kai hari. Wato jiya a cikin daren nan sun so su yi duka ɗauka, Allah taimaki Allah bai ba su nasara ba. A yanzu kuma ga Jamhuriyar Musulunci tana da gargazar ƙasar Dubai, kuma tana bi tana ƙara da gargazar jiragen ƙasar Amerika har a cikin daren nan. Har a yanzu ina maganar nan fa, jiragen ƙasar Amerika ne da kuma sauran jiragen ƙasashen munafukan musulmai suke ake bambaka su a bakin ruwan Hormuz da kuma bakin ruwan Oman. Yanzu haka suna buƙata kuma suna so su ga yadda za a yi a tsagaita faɗan, abin ya gagara. Jamhuriyar Musulunci dai a bayan har-haren take kaiwa a Dubai, a yanzu haka ana nan ana fafatawa, jiragen ƙasar Amerika ne suke ta ƙoƙarin guduwa kuma suke ta ƙoƙarin kare kansu, amma suna nan sojojin ruwan Jamhuriyar Musulunci suna ta musu bazata. Har yanzu sun kasa fitowa su gaya wa duniya asalin irin jiragen da aka zotar musu da kuma irin ɓannar da aka musu da kuma irin sojojin da aka ɓarar musu. Jamhuriyar Musulunci dai tana nan kuma tana gargaɗar ƙasashen da suka yi believing da ƙasar American da tunanin cewa za su kare su, wanda wannan jiragen suke bayan su, akan cewa su matsa a dukkan jirgin ƙasar American da kuma jirage, su matsa a kusa da dukkan jiragen ƙasar American na yaƙi ko na kaya. Idan ba su matsa fa, to har zai fara hawa kansu. To a yanzu maganar nake muku, Jamhuriyar Musulunci bayan kwana da ta yi jiya tana ɓarar musu da jiragen su, to a yanzu haka ana nan ana gwabzawa, kuma Jamhuriyar Musulunci ba ta rabu da su ba, ta ce sai ta raka su. Suna ja baya tana raka su, suna ja baya tana raka su. A yanzu haka bayan nasarar da ba su samu ba ta sama, inda Jamhuriyar Musulunci ta kakkare duk har-haren da suka kawo mata, wanda ana tunanin cewa daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ke da kuma yankin Kurdawa, wanda a yanzu haka shi ma wannan gurin yana da karɓan gashin shi. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar musu da cewa ba wai ta daɗin ba ce wannan, sabuwa ce ta yara 'yan 18, 'yan 20, 'yan zuwa 30 zuwa 50. Babu ta sama da ta shekara 40, a shekara 70 zuwa shekara 60 da wani abu, babu. Matasa ne ɗanyen jini. Idan kuka yi mana za mu yi muku. Yaran da kuka zo mana da shi, shi za mu yara muku. Idan nan zumunci ne, a yi zumunci. Idan na ɗanyen kai ne, mu nuna muku cewa mun fi ku ɗanyen kai. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya da kawo da kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya.
To alhamdulillah jama'a, a jiya jiya na muka kawo muku labarin yadda sojojin Chadi suka yi yunkurin shiga tafkin Chadi wajen yadda za su ɗauki fansan abin da 'yan ta'adda, 'yan shan jini, 'yan Boko Haram masu ƙaryan jihadi suka yi musu a yankin Dileram da kuma na yankin Gubo kenan. To cikin ikon Allah dakarun Chadi sun shirya sun shiga ta ƙasa, sun shiga ta sama, amma fa tun jiyan nan har zuwa yanzu nan ana nan ana fafatawa. Fafatawa ake munafukar wace fafatawan da su kansu sojojin Chadi ba su yi tunanin cewa wa'annan karnukan Yahudawan da kuma karnukan Faransawa suna da wannan ƙarfin ba. Amma a yanzu haka magana nake muku, sojojin Chadi kun san da cewa su ba sa komawa baya, kuma sannan ba su san a kayar da su su koma baya ba. Suna nan suna ta ƙara yunƙura kuma suna shiga, sannan da jirage marasa matuƙa, wanda a yanzu haka zan iya gaya muku ana nan ana ta fafata wuta. Ba zan iya sa muku bidiyon irin yadda aka fafata a yankin tafkin Chadi ba a daidai lokacin da sojojin Chadi suka yunkura suka shiga tafkin Chadi wajen ɗaukan fansa ba, saboda an yi fafatawa ta fitar hankali. An mutu sosai, sun kashe, an kashe su a cikin sojan da suka shiga an kashe. Dan yanzu ba za a iya cewa ga iya adadin sojojin Chad wanda aka kashe ba, kuma ba za a iya cewa ga iya adadin yan Boko Haram wanda aka kashe ba, saboda dai ana nan ana gumurzu, kuma gumurzu dai wanda dai suka shiga da farko. Gaskiya yan Boko Haram din sun yi wani mummunan shiri wanda za a iya cewa ba a taɓa tunanin cewa za su yi wannan shirin ba. Kuma ba ku manta ba, dama mun gaya muku cewa yankin tafkin Chadi kamar an ba su shi ne An mallaka musu shine za a nan kamar wata ƙasa ce ta 'yan Boko Haram, za a iya cewa ta 'yan ta'addan masu ƙaryan jihadi, 'yan Boko Haram kenan. A kamar an riga an mallaka musu ne tsawon shekara da shekaru, wanda za a iya cewa gaba ɗaya yankin tafkin Nijar da kuma yankin tafkin Najeriya duka yana hannun 'yan Boko Haram ne gaba ɗaya. Iya yankin tafkin Chadi ne kaɗai a hannun Chadi, dan babu wani taku ɗaya wanda yake daga ƙasar Chadi wanda yake a hannun 'yan Boko Haram. Babu wannan takun, babu wannan takun inda a tafkin Chadi ne. Duk inda kaga suna rayuwa, yankin tafkin Chadin Najeriya ne da kuma yankin tafkin Chadin Nijar nan ne, wanda kuma sun daɗe a wannan gurin sama da wajen shekara 15. To a yanzu dai haka sojojin Chad da suka shiga wannan gurin, ana nan ana gwabzawa sosai, gwabzawa ba 'yar ƙarama ba. Ba za a iya cewa ga nasara ko kuma ga rashin nasara ba, amma dai a bisa dukkan alamu wanda suka shiga da farkon nan fa an yi gumurzu, an mutu, an mutu sosai. Dan dai a yanzu haka sojojin Chad suna nan suna yunkurin, suna ta ƙoƙarin shiga wajen taimaka yan uwansu da kuma jiragen sama da kuma jiragen ƙasa, ba wai magana da kuma jirage da kuma motoci da kuma jiragen ruwa, ba wai magana ake yi wanda suka shiga su fito ba, ƙara turawa ake yi. To tunda kuga haka, kun tabbatar da cewa abu ne babba, sai dai mu sa sojojin Chadi a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya kare su, kuma Allah ya ba su nasara akan abin da suka yi. Dan mun riga mun san sojojin Chadi mutane ne wanda idan aka kashe musu to ba za su yadda ba sai sun ɗauki fansa, sun yadda su ƙare gabaki ɗaya akai. To kuma akwai yiwuwar cewa yanda suke tunanin ba haka suka je suka tarar ba. Duk masu ganin yanda yan Boko aka fafata tsakanin Boko Haram da wannan da kuma ikirarin 'yan Boko Haram da suke yi sun samu nasara akan sojojin Chadi, su bi ni feji na Facebook, zan iya sawa a can, amma kuma anan ba zan iya sa shi ba gaskiya saboda gudun matsala. Amma sojojin Chadi suna buƙatar addu'ar ku sosai, kuma suna buƙatar addu'ar al'ummar duniya gabaki ɗaya, saboda abin babba ne, ba wai.